Yau ma dai mun dawo da kuɗin ma kan channel tamu mai albarka Yasalam TV. Sabida yawan ƙorafi da mata da maza suke yi akan wata damuwa ce da ba kowa yake ankara da ita ba, ko kuma kusan kowa ta iya damunsa. Sabida yanayin tambayoyi da muka fiye samu a satin nan, shi ma na da cikin wannan tambayoyin. Sabida mace ne za ta ji gaba ɗaya ita ba ta jin sha'awa, ko namiji shi ba jin sha'awa, ko lokacin da za su ka ji gaba ɗaya sun haɗa ta aure duk ba sha'awa a ciki. Za ka ga har ya kai wata mata ma ka ji suna samun ɓacin rai ko saɓani tsakaninta da mijinta akan wannan matsala ɗin. Wani samun sha'awa ko namijin gaba ɗaya in ya sadu ma gaba ɗaya ya ji ba jin sha'awar. Hakan ita ma kuma hakan duk za ka ji haka. To wannan sirrin ya amfaninsa zuwa biyu na uku yakan iya ƙara wa mace ni'ima, haka zai iya ƙara wa namiji ni'ima, kuma hakan yakan iya ƙara masa ƙarfin sha'awa, haka zai iya ƙara mata ƙarfin sha'awa. To yiwuwa da bincike da dogon nazari da muka yi akan haka, sai muka gano akwai wani sirri mai sauƙin haɗi kuma sannan mai tasiri sosai ga lafiyar dukkaninmu maza da matan namu. To da ikon Allah dai yau za mu yi ƙoƙari mu ɗan faɗakar da sharhi da dogon bayani akan wani abu domin a jarraba kuma a dage da yin ƙoƙarin gwada shi da yardar Allah domin a ji daɗin wannan sirrin dukkaninmu baki ɗaya. Ikon Allah kuma abin da za a haɗa ba mai wahala ba ne. Na zalika dai ina ganin dukkaninmu kowa ya san ruwan kwakwa. Haka zalika dukkaninmu wa'ansu sun san madara, Peak milk ko dukkanin madara ta shanu. Yani haka kuma kowa ya san kanamfari. To ikon Allah abin da za a yi amfani da su abubuwa uku ne. Za a yi kuma za a jarraba shi da yardar Allah, duk wanda ya jarraba zai ji daɗi, zai sanar da ɗan uwansa. To abin da za ka nema, misali in ka samu asalin kwakwa, to in ka fasa ta ruwan kwakwa ake so a samu. In ka samu ruwan kwakwa ɗin, sai ka samu kanamfari, ka samu kamar rabin kofi ka zuba shi tun kamar da safe, ya kai ma ɗin dare, tabbatar ya jiƙa. Sai ka samu madara kamar rabin kofi, Peak milk ko kuma ta shanu asalin normally madara. Sai ka haɗa shi guri guda a kofi ɗaya, ka gauraya shi, gauraya shi in yayi diluting ya gaurayu. Misali, in ya gaurayu hakan, misali bai wuce sauran minti 30 ba, a yi mu'amalar aure, sai ka sha, ita ma ta sha. To insha Allahu sai ka yi wa Annabi salati, sannan kuma sai ka sanar mana addu'a ta alheri inda in baka cika mugu ba. Sannan za ka taimaka 'yan uwa ka tura musu kuma su sha, kai musu like akan wannan saboda abubuwa ne ke da matuƙar amfani. Ka tabbata kusan kullum da hakan nan ka ɗauki tsawon sati 3 kana yin haka. Insha Allah ka kama jikinka, za a jima ba a samu wannan matsala ɗin ba ta ƙarancin ni'ima ko ta ɗaukewar sha'awa da yardar Allah. Wannan ga sirrin nan zan ba da shi fi sabilillahi. Sannan manta da mutane kar ka mana ƙyashi kai ma ka tura 'yan uwa domin su amfana, kuma kar a manta da yin like da yin share da yin subscribe. Nan za mu dakata, kar a manta da yin Annabi rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.